Tashar Kundin Shahara.
Hakika wannan babban ƙoƙari ne wanda babban malami Sheikh Muhammad Gumi ya yi. Kuma dama tun asali wannan shine abin da ya kamata malamai su tsaya a kai, wato na shiga lungu da saƙo domin kira zuwa ga addinin Allah.
Ko yaya ƙofa take.
Duk masu bibiyar kafafen sadarwa sun san da irin rashin tsaron da ake fama da shi a Najeriya, amma wannan bai hana malam fita wannan aiki ba.
Dai da ƙauna to akwai soyayya.
Shafin BBC Hausa sun tuntuɓi malam akan dalilin da ya sa ya shiga cikin daji domin aikin da'awa duk da irin yanayin da ake ciki na rashin tsaro. Bari kuma ku ji abin da malam ya ce.
Wato abubuwa guda biyu ne. Na farko, daman su wayannan bayin Allah da suke cikin daji makiyaya suna buƙatan wanda zai koyar da su addini kuma ya fitar da su daga jahilcin da suke ciki. Wannan wajibi ne ya zama cewa duk adam ya san ubangijin shi, ya bauta mishi. Na biyu, barnan nan da suka shiga ciki mun gane sababin rashin addini ne, ba wai addini ke jawo barna ba, rashin shi. Domin wanda yake bai da addini yana shaye-shaye, yana sata, fyaɗe da duk ba haramun ba ne a wurin shi don bai san Allah ba. Ashe muka ga cewa in an koya musu addini, to wannan addini zai kange su daga wannan barna da suke yi. Me yasa muka ga misalin addini yana da ƙarfi ƙwarai da gaske wurin hana barna? Ƙasar nan ma Najeriya da ake magana, in ka duba 1970, 80, 90, ba a samun wani ɗaya daga cikin waɗannan mutane, kai ko daga arewa wanda ke ƙabilun musulmi, mutum ɗaya tak ba a taɓa samu amurova ba ya ɗauki makami ya tsare hanya na sata. Sai daga baya da yake mutane sun yi nisa daga addini, talauci ya shigo, sai muka ga suka fara wannan abubuwa. Har yanzu ma zaka ga duk mai addini bai yin irin wannan sace-sace. Saboda haka har in muna son mu yi maganin wannan al'amari, to dole mu shiga ciki a koya musu addini.
To za a iya cewa akwai sakaci daga ɓangaren malaman addinin musulunci kenan har suka kai ga matsayin da suke ciki su makiyayan.
To ai malaman addini kamar ɗan sanda ne a gwamnati, sakaci ne na hukuma domin koyar da al'umma da wannan. Shi malami kamar ɗan sanda ne, sai an biya shi. Waye zai iya shiga cikin daji in ba biya shi ba? Ashe kenan ya zama wajibi hukuma ta kula da ilimin waɗannan mutane. Amma an yi da har na je ma hukumar kula da koyar da makiyaya, wato National Commission on Nomadic, na je na sami suna da komai da tsari da komai. Abin da ba su da shi shine ba a ba su kuɗin da za su ɗauki malamai suna karantar da su.
To da yake kun gana da su waɗannan makiyaya da kuma shugabanninsu, kun yi musu bayanin irin yadda a 'yan shekarun nan yadda suka yi ƙaurin suna akan matsalar sace-sace da kuma satar mutane da sauransu, me suka ce muku?
A'a, na farko ma akwai su wayanda suka zo taron sun zo ne su ce sun tuba, sun gane hanya ce mara kyau. Ko da yake mun ce kada a nuna su, domin kuma tunan wanda ya tuba ai kamar wanda bai da laifi ne. Sannan kuma mun gane cewa wannan satan nan ba wai su ana amfani da su ne kamar sojan ƙasa, amma akwai manya, domin in sun sace saniya ko sun sace mutum, kuɗin ai wasu ake ba kuɗin. Abin da ke zuwa wurin su bai fi 50,000, 30,000, 20,000 kawai ba. Ashe kenan ana amfani da su ne don jahilcin su da kuma talaucin su. To ashe kenan in mun yi maganin jahilcin su muka ba su ilimi, aka samo musu sana'a yadda za su yi, to insha Allah wannan abun zai ɓace.
To kamar sauran waɗanda ba sa shiga cikin wannan al'amari na sace-sace da sauransu, me suka ce muku bayan wannan tambayi da kuka musu?
Eh, wanda ba sa yi dama an ce baki ɗai kan ɓata gari. To sun gane cewa a cikinsu akwai ɓata gari. To abin da suke ƙoƙarin yi shine yanzu za su haɗa kansu duk lokacin da suka samu wanda yake ɓata gari ne su nuna su yadda za a kai su wurin jami'an tsaro. Sai dai akwai wani abu da za a yi tambihi akan da yake duk lokacin da ba addini da jahilci, su kansu tsakanin su cin juna suke yi. Saboda kawai lokaci da an ga mutum da ɗan wadata sai a je a kai ƙarin shi a ce ɗan ta'adda ne. Su kuma kamar yadda suke akwai ɓata gari a cikinsu, haka nan cikin 'yan sanda akwai ɓata gari. Sai a haɗa baki da su a kama mai kuɗin su ya zo ya biya kuɗin fansan kan shi a rabi. Saboda haka a cikinsu ma akwai masu nuna wayanda ba su da laifi don a yi amfani da su. Abu ne dai gashi nan ƙazantar ta kai ta kai. Amma abin da muka ce musu, su haɗa kansu. In akwai wani abu da suke so a samu kwamiti lajina wadda yake in an ga wani ɓata gari a kai wurin wannan lajina, ita za ta tantance kafin a kai wurin 'yan sandan. Sannan kuma duk wanda aka kama cikinsu su kai wurin wannan kwamiti ɗin, kwamiti ɗin shi zai je ya fanse shi daga wurin 'yan sanda. Domin an tura 'yan uwan shi zai iya yiwuwa kuma kamar yadda su ma suke satan kuɗi wurin fansa kuma a saci kuɗin su suma.
To ina batun sauran makiyaya da ke sauran sassan arewacin Najeriya, Domin wannan matsalar kusan ba ga ainihin makiyaya da ke hanyar Abuja zuwa Kaduna ba ne kawai.
A'a, dama wannan ai bismillah muka fara. So mun taɓa, insha Allah muna so kowa ya ba da gudun muwashi ta iyan da za a yi muga an ilmantar da su, an yi musu kafafe inda za su samu suna karatu, sannan kuma a bi su gaba ɗaya a koyar da su yadda za a yi yanayin zaman duniya da kuma yanayin addini.